Yana daga cikin nau'ika kenan na ɓarna da Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi wannan siffofin guda uku a cikin wannan aya. Na farko, ya bayyana mana cewa munafukai maɓarnata ne a ban ƙasa. Munafukai kuwa su ne wanda suke bayyanar abu akan harshen su, amma ba shi ne a cikin zuciyarsu ba. Sannan Allah ya ce wallazina fi qulubihim maradun, da wanda akwai cuta a cikin zuciyarsu ta sha'awa ko ta saɓo, shine duk wanda a zuciyarsa ba abin da yake burge shi sai saɓon Allah, sai zinace-zinace, sai luwaɗi, sai maɗigo, sai shan giya, sai cin riba da sauran dukkan wani abu na saɓo. To waɗannan su ma maɓarnata ne a ban ƙasa. Wal murjifuna fil Madina. Siffofi na uku su ne waɗanda suke yaɗa jita-jita, yaɗa ƙarya don su raunana mutane, su rinƙa ba da labarai wanda za su koya wa mutane ɓarna, su rinƙa shelanta ɓarna a duk inda suka ga wani abu ya faru. Maimakon su yi addu'a su yi shiru domin kar abin ya yaɗu, to Allah Allah suke su yaɗu, su yaɗa shi, su nuna al'umma ai duk sun halaka, su nuna al'umma dukkan su ɗaya ne. Don haka su ɓatar kowa ma ya ɓarnar da yake so, domin yin ɓarnar ba abin da zai haifar ma, tunda dukkan mutane haka suke aikatawa. Yana daga cikin surori na ɓarna shine haɗuwa da abokan gaba da ƙulla yarjejeniya da su ala hisabiddin, a bisa cimma addini ko ruguza addini ko kuma lalata ƙasa. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya bayyana mana cewa irin waɗannan mutanen, duk lokacin da wani abu na farin ciki ya samu musulmi, to zaka ga suna jin haushi. Duk lokacin da wani musiba ta same su, zaka ga suna farin ciki. To in har kuka yi haƙuri, kuka ji tsoron Allah, wannan makircin nasu ba zai cutar da ku komai ba. Haɗa baki da maƙiya addini domin zartar da manufofinsu, imma ka sani ko baka sani ba, wannan shi ma ɓarna ne a ban ƙasa. Duk wanda za ka yi tarayya da shi, ya kamata ka tarayya da shi yadda za a gyara al'umma, yadda za a ci gaba. Ba ka da wani abokin tafiya a siyasance ko a kasuwance ko a dukkan ɗabi'o'i na rayuwa face wannan mutumin ya zama mai son gyara ne, mutumin kirki ne, na ƙwarai ne, ci gaba yake so ya kawo wa al'umma da addini ga baki ɗaya. Wannan shine zai kuɓutar da kai. Amma duk lokacin da zaka haɗa baki da abokan gaba, ka haɗa baki ka taimaka musu, na ka sani ko baka sani ba, wajen yaɗa ɓarna da rushe tarbiyya da rushe addini, to ko shakka babu wannan ɓarna ce a ban ƙasa. Domin waɗannan su ne ɓarnoni wanda suke bayyanannu da kuma hiƙidi wanda yake bayyananne, wanda dukkan waɗannan ɓarnonin suna tasowa ne daga gurɓatacciyar zuciya, zuciyar da ba ta da imani, zuciyar da take son ɓarna wanda ba ta son gyara. Yana daga cikin siffofin ɓarna shine ɓata addini da aƙidar mutane, sanya musu wasu abubuwa wanda ba na addini ba, lalata addinin gaskiya, kauce su daga kan Alkur'ani da sunnan Manzo sallallahu alaihi wasallam akan fahimtar magabata, ɗora su kan bid'o'i da shirkoki da abubuwan da ba addini bane ba. Wannan babban ɓarna ce a ban ƙasa. Dole mutane idan suna so duniyarsu da lahirarsu ta yi kyau, sai sun ɗora kawunansu akan tsari na Alkur'ani da ingantattun hadisan Manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma da yanda bayan Allah na ƙwarai suka fahimci waɗannan hadisan. Duk wanda zai yi kira ba akan ingantaccen addini ba, ya ɗora mutane kan bid'o'i ko ya ɗora mutane kan shirka ko wasu abubuwa wanda ba addini ya zo da su ba, ko shakka babu wannan ɓarna ne a ban ƙasa. Shi yasa Allah ya ce wa minhum man yu'minu bihi, daga cikin su akwai wanda suka yi imani da Alkur'ani, wa minhum man la yu'minu bihi, a cikin su akwai wanda ba su yi imani da shi ba, sun tafi suna ta jawo khurafat da tatsuniyoyi da mafarke-mafarke da kitabun ra'asi, addinin su gabaki ɗaya da ka suke yi, ba su da dalili. Sai Allah ya ce wa rabbuka a'lamu bil mufsidin, lalle Ubangijinka shine mafi sani ga mabarnata.